الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخلانه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa, ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka shina, mun saka sallah a gaba, sallan layya. Saninmu ne cewa a rana ta 10 ta watan Dhulhijja, musulmai suna yin gagarumin ibada na yankan layya, wanda gabanin yankan layya ana zuwa a gabatar da salloli raka'a biyu, wanda shine sallan idi. Yana da kyau mu san wasu ababe da yake da alaka da sallan layya ko sallan idi, hukunce-hukuncen sallan idi, yaushe ake yin sallan idi, a ina ake yin sallan idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas dan Malik ya ba da labari, yayin da ya yi hijira ya bar Makka ya je Madina, ya tarar da mutanen Madina suna da kwanaki biyu na musamman da suke sanya sababbin tufafi, su dafa abinci, su tanadi abin sha, a ci, a sha, a cika ciki, a yi walwala, a nuna faraha a waɗannan ranaku guda biyu ɗin. Da manzon Allah sallallahu alaihi ya je sai tambaye su, ya ce, me yasa, me kuke yi a cikin waɗannan kwanaki biyu ɗin? Sai suka ce, waɗannan kwanaki biyu kwanaki ne na idinmu wanda shugabanninmu suka sunnanta mana. A kwanakin mukan ci, mu sha, mu yi walwala, sannan kuma mu ambaci waɗanda suka mutu cikin shugabanninmu da kuma zaratan a ainihin mayakanmu. Sai manzon Allah sallallahu ya ce, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya canja muku da kwanaki da suka fi waɗannan kwanaki biyu naku. Su ne ranar idin ainihin babbar sallah da kuma ƙaramar sallah. Mutum ya fita ya je sallan idi, shin wajibi ne ko kuma sunna ce? Wasu malamai suna ganin cewa kamar yadda sallah lokaci biyar wajibi ne akan kowane musulmi, hakanan mutum ya je ya halarci sallan idi tare da liman, tare da musulmai, shi ma wajibi ne akan kowane musulmi. Daga cikin waɗanda suke ganin wannan akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Suna kafa dalili da faɗin Allah ta'ala, fasalli li rabbik, kai wa ubangijinka sallah, wanda wannan sun fassara shi da sallan idi. Sai mutum ya yi sallan idi, sannan ya je ya yanka abin layyansa. A gaban ya ce fasalli li rabbika wanhar. Sannan faɗin Allah ta'ala, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, sun fassara wali tukabbirullah da sallah. Sanin mu ne cewa a cikin sallah mutum yana kabarbaru. Idan zai fara sallan yana kabbara, idan zai yi ruku'i zai yi kabbara, in zai yi sajada zai yi kabbara, in ya tashi, in ya dago daga sajada zai yi kabbara. To suka ce sallah ake nufi. Sannan kuma mulazaman Annabi sallallahu ga sallan idi, ba a taɓa samun wani sallah na idi da Annabi sallallahu bai halarta ba. Sannan kuma ya tabbata daga hadisin Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yadda, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa, hakanan al-Imam Muslim shi ma ya kawo a cikin sahihinsa da sauran malaman sunan, cewa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nukhrij al-huyyada. Annabin Allah sallallahu ya umurce mu da mu fitar da mata waɗanda ma suke yin haila, wal awatiqa, hakanan da mata watan kuyangu waɗanda ba su da ‘yancin kansu, wa zawatul khudur, hakanan ma ‘yan mata ƙanana budurwai waɗanda suke cikin gidaje ba sa fita sai da wani kwakwaran dalili. Su ma Annabi ya umarce mu da mu ciro su don su je su halarci sallan idi tare da mutane. Su kuma mata masu al'ada, Annabi sallallahu ya ce ku ciro su don su je su halarci Wannan sallan tare da musulmai su samu albarkan wannan rana a lokacin da liman ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ko kuma lokacin da liman ya yi addu'a. Saboda lokacin da za a yi addu'a a cikin khutba, sawa'un wannan khutban ta sallan idi ne ko ta sallan juma'a ne, baya daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaga hannaye biyu. Annabi ya kasance yana ɗaga yatsansa ɗaya ne. Saboda haka wannan fa'ida ce, kuskure ne a ɗaga hannaye biyu a lokacin da liman yake yin addu'a, sawa'un addu'an nan a cikin sallan, a cikin khutban juma'a ake yi ko kuma a cikin khutban idi ake yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata masu al'ada ma su fito don su halarci wannan wajen, su samu albarkan wannan lokaci, su kuma ce amin yayin da liman ya yi addu'a. Suka ce tunda har mata masu al'ada an ce su fito, har 'yan mata budurwai waɗanda ba su fitowa a gida a garaje an ce su fito, to ashe wannan yana nuna cewa wajibi ne yin sallan ainihin idi tare da mutane a sallan babbar sallah ko kuma a ƙaramar sallah. Wasu malamai kuma suna ganin cewa a'a, wajib ne amma alal kifaya, cewa idan wasu suka yi wajibcin ya sauka akan wasu. Wato idan ka samu a cikin gari guda mutane da 2,000, mutum 1,000 ko 200 ko 500 suka fita suka sallan idi, to wasu waɗanda ba su tafi ba, ba za a kama su da laifi ba. Haka wasu malamai suke gani. Saboda yayin da Talha radiyallahu anhu wa ardahu ya zo ya tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya ba mu labarin wani balaraben ƙauye da ya zo ya tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da sallah. Annabi sallallahu alaihi ya ambata mishi sallolin farilla na lokaci biyar, sai ya sake ya tambaye shi ya ce hal alayya gairu, shin bayan sallan farilla na lokaci biyar akwai wani sallah da yake wajibi a kaina? Sai manzo ya ce da shi la illa an tatawwa, babu wani sallah na wajibi sai dai in za ka yi sallan nafila. Malamai suka ce tunda manzon Allah ya faɗi wannan, ashe sallah na idi ba wajibi bane. Wanda da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba wajibi din bane, amma dai sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. A filin idi Allah subhanahu wata'ala zai gafarta wa bayinsa a wannan lokacin. Allah ta'ala zai kusanci bayinsa ya ce da mala'ikunsa, ku shaida na gafarta waɗannan bayina. To ina ga wanda musulmai suna zuwa sallan idi, shi kuma yana kabo kabunsa, ko yana siyar da ruwa a jarakuna, a bayro, a fus. Ina ga wanda ya je yana siyar da wani rikinsa ko yana siyar da gyaɗa, alhalin mutane suna zuwa farfajin sallan idi, mutane suna sallan idi, shi kuma ya je yana neman kuɗi. Shin baka san da wannan albarka da kuma falala da lada da za a samu a wajen idi ba? To idan baka sani ba, to yau ka sani. Yan uwa masu albarka, a yayin da mutum zai fita sallan idi, akwai wasu ladubba da ake buƙatan ya ladabtu da su. Daga ciki, wanka gabanin fita sallan idi. Ya tabbata daga Nafi' Maula Abdullahi bin Umar yake cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin wanka a lokacin da zai fita sallan idi, da kuma ranar Arafa, da kuma ainihin ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah. Wato Nafi' shine ya tambaye Abdullahi dan Abbas game da wanka, sai ya ce yawmul jumu'a wa yawmu Arafa wa yawmun nahar wa yawmul fitr. Waɗannan kwanaki ana son mutum ya yi wanka. Sannan kuma ana son mutum ya sanya tufafinsa mai kyau, tufafin da yana ganin shine tufafinsa mai kyau a cikin tufafinsa, yana son ya sanya wannan. Saboda hadisin Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab ya je kasuwa, sai ya ga wani riga mai kyau, da ya gani sai ya siya ko ya ɗauko wannan rigan ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce da manzon Allah, ibta hada ya Rasulallah, ka siya wannan rigan ya ma'aikin Allah, saboda ka sanya shi yayin da zaka fita sallan idi, a kuma lokacin da ka samu baƙi masu alfarma. Malamai suka ce wannan hadisin yana nuna mana cewa ashe idan mutum zai fita sallan idi ana son ya sanya tufafinsa mai kyau. Sannan kuma ana son a yawaita kabarbaru A yayin da za fita aje sallan idi, saboda faɗin Allah: "Wali tukmilul idda wali tukabbirullaha ala ma hadakum." Kuma ana son ana ɗaga murya yayin yin kabbarbaron nan. Ana son idan mutum zai tafi masallaci ko kuma wajen sallan idi tare da iyalinsa, suna ɗaga murya suna takbiri: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ana ɗaga murya, alal aƙalla ana jiyar da juna, saboda wani wanda ya manta ya tuna shi ma yayi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, har mata masu yin al'ada za su fita su halarci sallah na idi. Amma a lafazin hadisin abin da ya zo shine liya'tazilna masajid al-muslimin aw kama fil hadith. Idan matan suka fito su yi gefe, su zauna a gefe, ya zama na an ware wani waje na musamman na mata masu al'ada, ga na waje kuma na matan da ba su al'ada. Duk da wannan za su ga kamar tonon silili aka musu, amma wannan shine abin da ya zo a cikin lafazin hadisin. Amma tunda mace ba mace mai al'ada ba najasa bace, babu laifi ta zauna a cikin yan uwanta mata ɗin ma, Allahu a'lam. Sannan kuma yayin da mutum zai je sallan idi, ana son ya canja hanyar da ya tafi sallan idi da wanda kuma zai dawo, saboda hadisin Jabir dan Abdullah da yake bamu labarin cewa Annabi sallama ya kasance yana canja hanyar da zai tafi da hanyar da zai dawo yayin da zai tafi idi. Sannan kuma ana son mutum ya tafi da kafansa idan wannan ba zai kuntata mishi ba, saboda hadisin Ali bin Abi Talib da hadisin Abdullahi bin Umar, wanda hadisin Ali bin Abi Talib yana da ɗan rauni, amma kuma hadisin Abdullahi dan Umar ya ɗan ƙarfafa shi, wanda yake cewa kana Rasulullahi yakhruju ila al-eid mashiyan wa yarji'u mashiyan. Annabi sallama ya kasance yana fitowa ya je sallan idi da kafansa ya kuma dawo da kafansa. Idan wajen da zaka je kai sallan babu nisa, ba za ka kuntata ba, ba za ka galabaita ba, kai sammako ka fita ka je da kafafuwanka, wannan ya fi lada. Sannan kuma ana son idan mutum zai je sallah na idi ya gaggawa ya tafi, kada ya ɓata lokaci. Yadda ake yin sallan layya da sallan ƙaramin sallah, salloli ne ake yin raka'o'i biyu, wanda da farko idan aka zo babu kiran sallah, babu yin iqama, sannan kuma babu wata nafila da aka sunnanta na za ka yi raka'a biyu kafin ka zauna, ko ka yi raka'a huɗu kafin ka zauna, ko wani abu makamancin haka. Allahumma illa in ya kasance za ku yi sallan idin ne a masallaci, sai ka yi tahiyatul masjid, saboda tahiyatul masjid sunna ce thabita. Amma kuma bayan wannan babu wata nafila da ake yi. Yayin da liman ya zo aka gyara sahu, liman ya kabbara, to ana son kowa ya kabbara. Kabbara bakwai ne za a yi, biyar ne za a yi, koma wanne ne, duk wanda liman ya yi sai kai ma ka yi. Ga wanda ya rasa kabbara cikin kabarbaru, malamai suna ganin cewa idan ya zo sai ya rama. Misali, ka zo ka tarar da liman yana karatu, bayan ya gama kabarbarunsa sai ka zo, idan ka zo ka rama kabarbarun da suka barka. Sannan kuma idan liman ya manta ya ƙara kabbara, malamai suka ce kada ka ƙara. Idan ya rage ka mai tambihi, idan ya ƙara fa biha, idan bai ƙara ba sai ka ƙara. Idan mutum yana son bayani akan wannan sai ya koma cikin littafin Misbahu Salik na Alfiqhul Maliki. Allah Ubangiji ya nuna mana sallar layya lafiya, Allah ya sa mu yi bikin sallah lafiya, Allah ya saukar da zaman lafiya a garinmu da ƙasarmu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan sunna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.